Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Abubuwan da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Amerika, kamar yadda yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da Amerika a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan haka. Wasu kuma da yawa ba san al'amarin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin ba da ƙasar ta Amerika. A halin yanzu mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a dangane da lamarin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika a halin yanzu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan alaƙar da take nema ta kunnu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Amerika. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ba sa so shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ringa aminta da ƙasashen Turawa, domin kuwa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun gane cewa ƙasashen Turawan nan ba sa son ci gabansu a kodayaushe. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa bai zauna da maci amanar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba. A yanzu haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ƙasashen Afirka da dama ne gwamnatin Amurka ta sanya su a wani tsari na bakar fenti kenan da ta shafa musu na takaita musu shiga ƙasar ta Amurka. Sai da ƙarshen makon nan gwamnatin Donald Trump ta tsame jamhuriyar Nijar daga jerin waɗancan ƙasashe. Lamarin da ya janyo martani daga al'ummar ƙasar da suke zargin Amurkan ta sauya matsaya ne don kwaɗayin arzikin da Allah ya wa Nijar ɗin, yayin da wasu ke cewa Nijar ta gawurta ta fuskar diplomasiya. Isufu Mamman na ɗauke da rahoto.
A ƙarshen makon jiya ne gwamnatin Amurka ta ɗau matakin na cire sunan ƙasar ta Nijar daga jerin ƙasashen duniya da ta kakabawa wasu sharuɗan shige da fice masu tsaurin gaske. Matakin da ya janyo muhawara tsakanin 'yan ƙasar irin su Muhammadu Alfonso da kuma Alhaji Hashim Muhammad.
To alhamdulillahi, yanzu ɗan Nijar shina da damar shi tafi Amerika ba tare da ƙalubale na ai bincike ne ba mai tsanani ai ta takura mishi, babu watan yanzu ga ɗan Nijar.
Wannan yana nuna ci gaban ƙasarmu bisa kan hanyar diplomasiya ma. Wataƙila tsakaninmu da Amurkan abin zai daidaita, ya yi daɗi, ya komo kamar da hayya mahi na da tahiya.
To shin wai ko ina ne asalin wannan dokar? Alhaji Abbas Bawa, manazarci al'amuran yau da kullum, ya yi bitar salsalar wannan dokar.
To wannan ya samu nasaba ne tun 1980, wato a lokacin Ronald Reagan, shugaban Amurka na wannan lokacin, shine hiddo wannan tsari na cewa ba za su ba da dama ga ƙasar da take ba ta'addanci goyon baya ko take tana mai Amurka barazana. To 'yan baya bayan nan ƙasar Nijar ta samu ta shiga cikin.
Wannan liste noire kin. Amma ba dan wai Nijar na ba 'yan ta'addanci mafaka ba, a Nijar ma tana ƙoƙari, shugabannin tana ƙoƙarin yaƙi da wannan ta'addanci. Kenan ganin Nijar na yaƙi da ta'addanci sosai da ya kamata, yasa Amerika ta ba ta goyon baya na a ɗaga mata ƙafa.
Galawali Muhammad Salisu, malami a jami'ar Tawa, ya ce ɗaukar wannan matakin abu ne mai sauƙin dubawa la'akari da yanayin shugaban na Amurka, wato Donald Trump.
Ai ka gani akwai wasu ƙungiyoyi wanda ba na gaske ba, sojojin da suka zo suka kore su. To Trump shi ma ƙasar shi USAID ko ya tsaida abubuwa da yawa saboda ni saboda ba na gaskiya ba ne. Kenan ka gani ya yarda da ƙasashe wanda ke zama da kansu da kansu sun san abin da suke kenan.
Tun dai bayyana sanarwar ne ake samun mabambantan ra'ayoyi a ƙasar dangane da wannan matakin. To amma ga Alhaji Nuruddin Ibrahim, malamin koyar da zamantakewa kana masanin dokokin hulɗar ƙasa da ƙasa, ya ce wannan matakin bai zo musu da mamaki ba, la'akari da yadda tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ke yi wa ayyukan mutumin da ya gada, wato Joe Biden, bita da kulli.
Waga magana kawai ta shahi dai ta danganci wannan abin da ya shahi magana juyin mulki ne. Bisa ga haka nan ne su wa'ancan hukumomi na ƙasa Amerika, musamman shi Joe Biden da wannan minista na shi na ƙasa harkokin ƙasar waje Tony Blinken, bisa ga wannan hujjoji ne suna juyin mulki kawai sun ka hoke sun ka sa Nijar cikin wannan cikin jerin wa'annan ƙasashe. Donald Trump da ya zo ya duba ya gani kenan an yi kuskure kuma an yi abu bisa hushi ba bisa nazari ba.
To kowane hali ne 'yan ƙasar ta Nijar da ke zaune a ƙasar ta Amurka ke ciki? Zadabawa wani ɗan ƙasar ta Nijar ne da ke a Indianapolis ya ce babu wata takurawa da suke samu.
To isu mama, lalle ni da ni shigo Amerika ban samu matsala ko guda ba. Kuma ga nan cikin garin Indianapolis ina walawa yadda ya kamata, babu wani takura da aka yi mutu. A nan dai lahiya lau muke.
Yanzu haka ɗaruruwan 'yan Nijar ne ke zaune a ƙasar ta Amurka, waɗanda kuma galibin su ke zaune ba bisa ka'ida ba, abin da kan iya jefa su cikin haɗarin.
Barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na noma da raya ƙasa. Jin sautin Ramatu Isa Wanke na tabbatar muku da cewa jirgin shirin tabbas sai sauka ne a jamhuriyar Nijar, musamman ma a garin Gaya, inda matasan wannan yankin suka shahara a wajen noma albasa.
Haka ne muna ragewa saboda mun samu labari Benin albasan yana haka, saboda labari muna samu shi ko ina. Daga Benin muna samun labari, Nigeria muna samun labari. Mu ko nan kasuwar mu na Niger, babban kasa, babban kasuwa na Yamai, muna samun labari. Kenan labaran da za mu haɗa sannan mu zo mu zauna mu ke to ya kamata ƙungiyar yayi haka. Bisa kan haka nan ne muna ga tsari. To bisa kan haka nan masu noma ba su taɓa ganin tsari ko ci gaba kamar bana ba, saboda ban ɓoye miki komi Ramatu, banan ga dai mun samu masu zuwa Maka, banan ga mun samu wanda suka sayi kare ba biyu ba guda ba biyu ba. In kin zo gari kina yawo kina ganin bana kuma zingin ga dai ya yi dari duka cikin zancen albasa ne an ka saye shi, saboda albasa an samu tsari kuma Allah ya sa kuɗin bai tsarin faɗuwa ba, manoman sun samu abin da Allah yake samu. Kenan ƙungiya tsarin shi alhamdulillah.
A cewar matasan, ganin irin wahalhalun da manoma albasa ke fuskanta yasa suka buɗe ƙungiyar, inda yanzu haka suke ƙoƙarin ganin sun fito da hanyoyi da ya kamata domin inganta sana'arsu, kuma a cewarsu suna sa ran ganin sauyi.
Matsalolin da muka ta samu mun yi detectin su, mun yi resansen su, mun kai wajen mai girma sarkin Gaya, muka tai muka kwatanta mishi, tare da ikon shi ya kama muna gaskiya, ya kama muna duk matsalolin da muka yi muka sa gani duk ya magance su. Kuma kiran da a gare mu a gwamnati, kamar tsarin da muka yi, a taimaka muna, a sa muna hannu, a sa muna hannu. Abun da ya sa muka yi daidai, albasa yana cikin kamar arziki kasanmu da Nijar ga hidda ya saida ma ƙasashen waje shi albasa. To muna so da hannu da kaba da hannun gwamnati ko kungiyoyi haka, muna so a sa muna hannu mu samu hanya da muka iya hidda albasa mu mu kai shi sauran ƙasashe mu tai mu saisuwa gaskiya. Tun daga ya in dai apel da mun yi da politik da mun yi saboda mutane su mai da hankali a game da aikin nan, Gaskiya kasuwanmu tsakanin Gaya da Yamai ba su iya cin albasan mu gaskiya. Don haka muna son yanzu abun da muka gani gaba za mu duba gwamnati ko kuma za mu nemi partenaire wanda za mu haɗa hannu, in albasa ya kai mu hidda shi mu kai shi Ghana ko Cote d'Ivoire ko wani kasan waje dai haka mu tai mu sai suwa. Wannan yanzu ne muka fara, ba mu da wannan karhi, amma gaskiya muna nema, muna nema, muna sa murya, muna kira kungiyoyi ko gwamnati a kama muna, a yi muna hanya daga sa mu samu mu hidda kayayyakin mu mu tai mu sai suwa kuma matasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana a ƙasashenmu, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna fatan alkhairi a kan haka, sakamakon yadda a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka take samun sauyi a kodayaushe a gurin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Domin a yanzu haka ba shi da wani buri face ya ga cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba 100%. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a kodayaushe a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka dai a ƙasan wannan bidiyon dangane da labaran da ka saurara da kuma irin abubuwan da suke faruwa da shawarwari da za ka bayar. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a kodayaushe.